Barkanku da sake ziyartar wannan channel namu mai albarka. Ku danna mana subscribe, sannan kuma ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Yau ma mun sake kawo muku wasu daga cikin kalmomi na Turanci tare da kishiyoyinsu, wato antonyms kenan. A gefen word, kalma ta farko da muke da ita ita ce difficult, wato difficult tana nufin wahala ko tsanani. Misali, za ka iya cewa, "The examination is very difficult." Jarabawar tana da matuƙar wahala. Sai kalma ta gabanta, wato kishiyarta, ita ce easy. Za ka iya cewa, "The examination is very easy." Jarabawar tana da matuƙar sauƙi. Kalma ta biyu ita ce cool, wato cool yana nufin abu mai sanyi. I need cool water for bathing. Ina buƙatar ruwa mai sanyi domin wanka. Kalmar da take kishiyarta kuwa ita ce warm, wato mai ɗumi. I need warm water for bathing. Ina buƙatar ruwa mai ɗumi domin wanka. Kalma ta uku ita ce fat. Kalmar fat tana bayar da ma'anan abu mai faɗi ko mai jiki haka. Misali, sai mu ce, "That fat girl is beautiful." Waccan ƙatuwar yarinyar kyakkyawa ce. Sai kuma kalmar da take kishiyar fat ita ce skinny, wato abu siriri. That skinny girl is beautiful. Waccan siririyar yarinyar kyakkyawa ce. Kalma ta huɗu kuwa ita ce follow, wato bi. Ita kalmar follow tana bayar da ma'anan bi ne. You have to follow him. Ya kamata ka bi shi. Sai kuma kalmar ta kishiyar follow ita ce lead, jagoranta kenan. You have to lead him. Ya kamata ka jagorance shi. Kalma ta biyar ita ce give, wato bayarwa. Give me that book. Ba ni waccan takardar. Sai kuma kalmar da take a kishiyar bayarwa ita ce receive, wato karɓa. I receive your message. Na karɓi ko kuma na samu saƙonka. Kalma ta shida ita ce hard, wato kalmar hard tana bayar da ma'anan tsanani ko wahala ko wani abu haka dai mai wahala. Misali, sai mu ce, Musa is hard person. Musa mutum ne mai wuyan sha'ani. Sai kuma soft. Kalmar soft tana nufin wato sauƙi ko kuma laushi. Za mu ƙara iya cewa, Musa is soft person. Musa mutum ne mai sauƙi, wato mai daɗin sha'ani kenan. Kalma ta bakwai ita ce for, wato kariya. I stand for him. Na tsaya domin kare shi. Kalmar da take kishiyar kariya kuwa ita ce against, wato tuhuma. I stand to against him. Na tsaya domin in tuhume shi, wato mu jayayya kenan da shi. Kalma ta takwas ita ce agree, wato yarda. I agree to go with you. Na yarda in tafi tare da kai. Sai kuma kalmar take kishiyar yarda ita ce disagree, wato rashin yarda ko kuma kin amincewa. I disagree to go with you. Ban yarda in tafi da kai ba, wato ban amince in tafi da kai ba. Kalma ta tara ita ce alive, wato a raye, rayuwa kenan. Misali, sai mu ce, "My father is alive." Babana yana raye. Kalmar ta yi kishiyar rayuwa kuwa ita ce dead, wato mutuwa. His father is dead. Baban shi ya mutu ko kuma baban shi ya rasu. Kalma ta gaba ta 10 ita ce alone, wato kaɗai kenan. Wato kalmar tana bayar da ma'anan kai kaɗaici kenan, abu ɗaya. You have to do the work alone. Ya kamata ka yi aikin kai kaɗai. Kalmar da take kishiyar alone kuwa ita ce together, wato tare. You have to do the work together. Ya kamata ku yi aikin tare. A nan muka kawo ƙarshen darasinmu na yau. Sannan muna ƙara roƙonku da ku danna mana subscribe a wannan channel namu, sannan kuma ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.